علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا عمرو بن دينار أن عمرو بن أوس أخبره أن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال له.
Yake cewa hadisin Ali bin Abdullahi al-Madini ya ɗaga shi zuwa ga Abdullahi bin Amr dan As, yake cewa ya ba wa Amr bin Aus labari cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa ahabbu salati ilallahi, ya ce mafificiyar sallah a gurin Allah, sallar da Allah ya fi so ita ce sallah irin sallah ta Annabi Dawud.
نعم. نعم. أحب الصلاة إلى الله صلاة داود عليه السلام. وأحب الصيام إلى الله صيام داود.
Azumin kuma da Ubangiji ya fi so shine azumi irin na Annabi Dawud.
وكان ينام نصف الليل.
Shi Annabi Dawud ya kasance yana yin bacci rabin dare,
ويقوم ثلثه.
can kuma sai ya tashi sulusin dare,
وينام سدسه.
kuma sai ya kwanta sulusin dare, kuma sai yi bacci.
ويصوم يوما ويفطر
Yau ya azumi, gobe kuma ya ajiye, yau ya azumi, gobe ya ajiye azumi. Wannan ita ce sallah ko tahajjudi da Ubangiji ya fi so. Yawwa, kuma shi ne azumin da Ubangiji ya fi so, amma ba kullum cikin azumi ba, kullum cikin azumi. Yawwa, wannan shi ne wanda Allah ya fi so, ba a ce shi ma wancan babu kyau ba. Yawwa, yawwa. To shi tun da dai kaga ya tabbata a cikin hadisi cewa kowa ya ɗauki abin da zai iya na aiki. Iklafu min al'amali ma tudiquna, hadisi ingantacce, kowa ya ɗora wa kansa aikin da zai yi. To wani gani ya kullun zai ta yi shikenan. To amma dai wanda ya fi kyau, wanda Allah ya fi so, wanda suna ta tafiya a kansa, shine irin wannan na Annabi Dawud. In qiyamul layl din ne ma, inda a kansa muke ko?
نعم.
Kaga a wannan hadisin shi Annabi Dawud ya kamar kaga yana raba daren nasa kashi shida kenan, kamar mu ce awa 6. Rabin dare duk bacci yake, awa 3 kenan. To can sulusin dare kuma sai ya tashi ya yi ta ibada har zuwa sulusani. Can kuma kashi ɗaya bisa shida sulusin dare, can ƙarshe kuma waya namu sai ya kwanta ya bacci. Yawwa, to daman ya ce wanda ya bacci lokacin sahur shine kaga za mu zo shi nan gaba, sai da take cewa ma alfahu saharu indi illa na'ima. Lokacin sahur bai taɓa zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana waje na ba, ba ce lokacin kuma sai ana cikin halin runtsawa. Yawwa, shi yasa kaga a cikin ruwayar Abu da yake cewa walam yaqum laylatan yutimmu ila sabahi, inji sai da Aisha. Manzo Allah ta ce a waje na bai taɓa tsayawa wani dare a ce tun farkon dare a zauna har zuwa asabahi ba. Yawwa, to kuma shi malamai da yawa sun kawo wato sirri a cikin yin hakan. Yawanci yanzu wanda ya tsaya wa dare tun daga farkon dare ya je har asubahi yana ta wuridi, wannan dai da wuya asuba ta samu a cikin jam'i. Idan kuma asuba ta samu, to da wuya irin azkaru ko lazuminsa da yake na bayan asuba da wuya ya samu. Sannan kuma yin hakan ɗan kwanciyar baccin ya fi karkata zuwa ga gyaran zuciya don zai saka tawazu'u. Sannan kuma in ka misali yadda ya zo ɗin nan, ka ɗan yi bacci, ka tashi ka yi ibadar, ka ɗan koma ka ɗan rintsa, can kuma a tashi, ya fi sa mutum nishaɗi zuwa kuma ga ayyukansa na rana. Sai ga ka fito da asuba cikin nishaɗi, cikin aiki za ka je, kasuwanci za ka je, wasu ayyuka ne a kanka na al'umma, sai ka sami sinsa cikin nishaɗi. Amma yanzu idan ka kwanta tun isha ka ɗau carbi kai ta yi, kai ta yi har asuba, ƙarshen ta daddare in wasu ibadun ma da za ka yi ba za ta iya ba. Wasu ayyuka da Allah ya ɗora ma ka ba su haƙƙinsu, ko na iyali ko na kamar aikin al'umma, ko kai ma'aikaci ne, duk ba zai ka iya yin sa ba, ba ka yi cikin nishaɗi ba, duk ba zai yiwu ba. Shi sa kaga shi addinin musulunci addini ne wato na sauƙi, na hutu. Shi sa ake cewa nabiyur rahati sallallahu alaihi wasallam, a cikin komai babu kuntatawa. Ko kiyamul lalin haka za ka yi, haka manya yawanci suke yi. Yawwa, sai a ɗan kwanta kuma sai kuma a tashi. Yawwa, kuma ba da kuma baccin kuma ya ƙiwa ba, musamman a yanzu wata rigimar da take kansa baccin ma ba zai yiwu ba.
Ba wai da niyyar ƙiyamun lailin zai ba, wani rigingimu ne kawai, wani rigigima ce kawai ta al'umma da take kansa, baccin ma ba zai yiwu ba. To kaga wannan kuma wata larura ce kuma kawai. Na'am.
حدثني عبدان قال أخبرني أبي عن شعبة عن أشعث قال سمعت أبي قال سمعت مسروقا قال سألت عائشة رضي الله عنها أي العمل كان أحب إلى النبي صلى الله عليه وسلم؟
Qalat ad-da'imu.
قال الدائم.
Yake cewa Masruku dan Ajda'u ya ce na tambayi sai da Aisha wani aiki ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi son sa, tace ad-da'imu, aikin da mutum zai dawwama yana yin sa.
قلت متى كان يقوم؟
To mataka ne ya ƙumu? Ya ce to yaushe shugaba sallallahu alaihi wasallam yake tashi da daddare?
قالت يقوم إذا سمع الصارخ.
Sai da ta ce yana tashi idan ya ji zakara ya yi kyara. Kaga zai zamo kamar tsakiyar dare kenan. Yawancin masana duk sun san kusan lokacin da zaka ci zakara yake fara kyara. Wasu suna cewa kamar tsakiyar dare ne, wasu kuma suna cewa ku dab da asubahi ne dai. To aka dai masana duk sun sani. In ce to a daidai wannan lokacin ne maza Allah yake farkawa. Kaga a cikin wannan hadisin na cewa an tambayi shugaba wata ibada Allah ya a cikin wannan hadisin da Masruku ya tambayi sai da Aisha cewa wani aiki manzo Allah ya fi so, ta ce aikin da zai mutum zai dawwama yana yin sa. Kaga ta nan za ka san, za ga alhamdulillah mu yan ɗariƙar Tijjaniya muna daga cikin wanda muka yi riko da wannan sunnar. Yanzu ɗan ɗariƙar Tijjaniya wani yana ɗariƙar Tijjaniya shekara 70, amma kullum da safe zai istighfari 100, ya salatin annaba 100, ya halala 100, da yamma ma zai haka, zai haka a cikin wazifa. Bai san lokacin da za a ce bai yi ba. Kaga wannan wata sunna ce mai ƙarfi wanda albarkacin Shehu Tijjani gashi mun riko da ita. Kullum za ka yi istighfari da safe 100, kullum za ka yi salatin annabi 100, kullum za ka yi hailala 100, za ka yi haka da yamma. Za ka zo ka yi cikin taron jama'a, ya zamo ka shiga cikin yadda ya zo cikin hadisi, wanda ya ambate ni cikin jama'a zan ambace cikin jama'a da suka fi shi, in ji Allah. Kaga za ka yi a cikin jama'a, za ka zo kai kuma shi wannan lazimi na safe da yamma shi kuma a ɓoye, sai ya zamo man zakara ni fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, yadda ya zo a cikin hadisin kudusi ko wanda ya ambace ni a cikin kansa a ɓoye, Allah ya ce shi ma zai ambace cikin zatinsa. To shi yasa yan uwa, shi yasa dama shi duk lamari na ɗariƙa ta Tijjani abu ne wanda yake tafiya akan sunnar annabi, kamar yadda kaga ya faɗa mu'assasatun alal kitabi wa sunna, ussisa bil kitabi wa sunna, an kafa harshashin ta ne da littafin Allah da sunnar annabi. Yanzu nan kowa ya lazumin sana tafi, kowa ya istighfari, ya salati, ya la ilaha illallah. Inda mutuwa za ta zo ma kaga za ka tafi, ka tafi ka nemi gafara Allah, kai hailala. Inda yamma ma ta zo ma ka yi la ilaha illallah, kai istighfari, kai salatin annabi. Yawwa, to ya fi a ce yau kai 70,000 ko bakai 80,000. Tun daga abin da sai da ta faɗa, aikin da manzon Allah ya fi so shine aikin da mutum zai dawo mu kullun yana yi, kullun ka yi, kullun ka yi. To shi yasa sai mu riƙe ɗariƙa, ɗora yaran mu su ta yi, mu tabbata kan wannan sunnar ta annabi. Yawwa, kuma dama aikin abin da yake cikin ayyukan istighfari, salati, hailala.
نعم. حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا أبو الأحوص عن الأشعث قال إذا سمع الصارخ قام فصلى.
Yake cewa daga Ash'asu yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya ji zakara ya fara kyara yana tashi fa sallah sai yi sallah.
حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا إبراهيم بن سعد قال ذكر أبي عن أبي سلمة عن عائشة رضي الله عنها قالت ما ألفاه السهر عندي إلا نائما عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Yake daga Abu Musa bin Ismail ya ɗaga shi zuwa ga Abu Salama, yake daga sai da Aisha take cewa ma alfahu sahari indi, lokacin sahur bai taɓa samun sa a wajena ba face yana mai rintsawa alaihi salatu wassalam. Ta'anin nabiya sallallahu alaihi wasallama tana nufin shugaba sallallahu alaihi wasallam.
باب من تسحر فلم ينم حتى صلى الصبح.
Yake cewa babi kenan wanda ya yi sahur, da ya sahur kuma bai yi bacci ba sai ya tashi kuma zuwa sallah. Yau ko kuma falam yanar bai yi bacci ba hatta sallaso ba har sai bayan asubahi tukunna, har sai da ya asubahi.
حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا روح قال حدثنا سعيد عن قتادة عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن نبي الله صلى الله عليه وسلم وزيد بن ثابت رضي الله عنه تسحرا.
Wa Zaid ibn Sabit Yake cewa daga Anas dan Malik, yake cewa hakika shugaba sallallahu alaihi wasallama yayi sahur, ga kuma Zaidu dan Sabit, to shi ma yayi sahur tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama.
فلما فرغ من سحورهما
Yayin da suka kare da sahur, aka kare sahur din,
قام نبي الله صلى الله عليه وسلم إلى الصلاة.
manzala sai ya miƙe zuwa sallah.
فصلى.
Yayi sallah.
قلنا لأنس: كم كان بين فراغهما من سحورهما ودخولهما في الصلاة؟
Sai muka ce wa Sayyidina Anas, yake wa wani lokaci ne tsakanin karewarsu da sahur da kuma shigarsu cikin sallah asubahi?
قال: كقدر ما يقرأ الرجل 50 آية.
Ya ce kamar yadda mutum zai karanta aya 50.
باب طول القيام في صلاة الليل.
Wato tsayin sallah a cikin ƙiyamun laili.
حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن الأعمش عن أبي وائل عن عبد الله رضي الله عنه قال: صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم ليلة.
Yake cewa daga Abdullahi dan Mas'ud ya ce na yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam lailatan, wani dare.
نعم، فلم يزل قائما حتى هممت بأمر سوء.
Ibnu Mas'udin ya ce manzo Allah bai gushe ba yana tsi yana sallah da dare har na himmanta zan aikata wani mummunan abu.
قلنا: وما هممت؟
Muka ce, ya ce me ka himmanci za ka yi?
قال: هممت أن أقعد وأذر النبي صلى الله عليه وسلم.
An akuda. Ya ce na nufin zan zauna ma in ƙyale shugaba ya ci gaba da sallar a tsaye, saboda an tsaye an daɗe, ya ji ba zai iya ba sallallahu sallama, saboda kuwa ta Annabi, wanda yake da kuwar Allah sallallahu alaihi sallama.
نعم.
Allah ya kuwar Allah ne da shi, ko ba shi ne zuƙuwatan ba, yawwa, ziƙuwatan sallallahu alaihi sallama.
نعم. باب كيف كان صلاة النبي صلى الله عليه وسلم، وكم كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي من الليل؟
Na'am, babi kenan. Na'am. Yake cewa nawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake yin sallah da daddare?
نعم. حدثنا أبو اليماني قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني سالم بن عبد الله أن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: إن رجلا قال: يا رسول الله، كيف صلاة الليل؟
Baka tsallake hadisi ɗaya ba. حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا خالد بن عبد الله عن حسين
نعم. عن أبي وائل عن حذيفة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا قام للتهجد من الليل
عن حذيفة عن manzo Allah ya kasance idan ya tashi zai yi tahajjudi da daddare, yana goge bakinsa da aswaki.
يشوس فاه بالسواك.
In ya miƙe da dare haka yake, sai a ɗauki aswaki kuma sai a yi.
نعم.
Ko mu tsaya nan, babin yana da ɗan yawa.
باب.